Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adaman Kamai ta yi mummunan furci akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dama na san akwai ranar da a fim za a zo a zagi manzon Allah ko a yi makamancin wannan abun. Daraktan fim ɗin Wata Shida, ka zo ka yi ma mutane bayani, shin kai kace su faɗa wannan maganar ko kuma a'a su ne suka ƙirƙire ta?
To ni ban san na faɗa ba, domin Allah na barranta kaina da wannan magana. Ni masoyiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ce. Kalma da na yi da ban san na yi ta ba a cikin fim ɗin Wata Shida da ake ta cece ku ce a kanta, to ni musulma ce kuma na yi ladaman yin ta.
Malam Bahaushe yakan ce magana zarar bunu ce, wato inda ta fita babu damar ta koma. Shi yasa ake so a tauna harshe, a lissafa magana kafin a furta ta. Wannan ne ma kuma babban dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe harshen bakinsa mai albarka, ya gaya wa muminai cewa kuffu alaika hadha, ma'ana ku kiyaye wannan, wato harshe, aw kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowace irin magana da za ta fito daga bakin mutum akwai buƙatar a tauna ta, a lissafa ta, a tace ta kafin a furta ta. Balle kuma magana da mutum zai furta akan fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai abin da ya fi nutsuwa da taka tsantsan da tsantseni, to a nan su za ka yi, saboda buɗe baki a yi magana akan annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. To a halin yanzu dai yanayi ko kuma tsautsayi ya ɗebi jarumar Kannywood Zara'u Sale Fantami, wadda ake wa laƙabi da Adaman Kamai, wato a cikin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24, inda Adama ta yi wani furici mai kama da siɓil da baka ko kuma tuntuɓen harshe akan annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, inda Adama ta furta wannan magana a cikin shirin nan mai dogon zango na Wata Shida. Abin da kuma ya faru a taƙaice a cikin fim ɗin ne na Wata Shida, ana tsaka da wata tattaunawa tsakanin Adaman Kamai da wata jaruma, sai ɗaya jarumar take gaya wa Adaman Kamai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. To amsar da Adama ta bayar akan wannan magana ita ce kalmar da ta yamutsa hazo kuma kalma mummuna mara daɗi wanda Adaman ta yi ta akan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin lura a nan shine kalmar da ɗaya jarumar ta gaya wa Adaman Kamai ba kalmar ta bace, ba kalmar daraktan fim ɗin bace, ba kalmar kowa bace, kalmar manzon Allah ce ko kuma umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam cewa ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. To sai Adaman Kamai a cikin fim ɗin cikin yanayin fushi ta ba da amsa cewa ba za ta faɗi alkhairin ba kuma ba za ta yi shirin ba. Shaf ta manta cewa wannan maganar ba fa umarni ne daga darakta ba, wannan umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dama na san akwai ranar da a fim za a zo a zagi manzon Allah ko a yi makamancin wannan abun. Daraktan fim ɗin Wata Shida, ka zo ka yi ma mutane bayani, shin kai kace su faɗa wannan maganar ko kuma a'a su ne suka ƙirƙire ta? Wannan baiwar Allah tana faɗa cewa kar ki manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Lokacin da take magana tana shouting ma mijinta wanda shine Ali Nuhu a wannan fim ɗin. Tana shouting mishi, wannan yarinya tace kar ki manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga wurin suna subtitle ma da turanci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ki manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana kuma hadisi ne kuma ingantacce, wanda ya yi imani da Allah da ranar kiyama falyaqul khairan aw liyasmut. Me matar ta ce? Ga abin da ta ce: ba zan faɗi alkhairi ba kuma ba zan yi shiru ba. Ba fa magana ce ta ubanki ba, ba magana ce ta ubana ba, ba magana ce ta ordinary mutum wanda yake duniya kaskantacce ba, magana ce ta bawan da Allah ya ɗaukaka sama da kowane bawa. Magana ce ta bawan da Allah ya ce wa man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Magana ce ta annabin da baya ƙarya, magana ce ta manzon da baya sa son zuciyarsa a cikin addini, da kuma magana ta al'ada. Duk abin da annabi ya faɗa babu wata mummunan magana, wallahi sai dai ka ji daɗinta. Annabi bai taɓa dukan ko dabba ba, Bai taɓa faɗan baƙaƙen maganganu ga wani ba. Amma ke ce yau kike maganan ba za ki faɗa alkhairin ba kuma ba za ki shiru ba. In kina so ki bar abin a zuciyanki tsakaninki da Allah, amma kin fito kin muna na ladabi ga manzon Allah, kin muna na ladabi. Ko kafiri ne aka ce annabi ya ce kaza, aka karanta mishi hadisi ya ce ba zan yi ba, ba zan wannan ba, sai ya ce zuciyar mutane. Bare ke kina cewa wai ke musulma ce. To wallahi muna kira da babban murya, wallahi hukumar tace fina-finai da kuke cewa kuna tace fim, ƙarya kuke yi, banza, aikin banza ne, ƙarya kuke yi, iskanci ne kawai. Wani tace fina-finai kuke yi? Sai wannan yafi batsa, wannan magana da ta yi yafi a fito fili a yi zina, wannan magana da ta yi yafi a nuna ana daba a fim, wannan magana da ta yi yafi kowane magana muni. Annabi ya ce ki ce ba za ki yi ba, kina matsayin musulma, kuma ki fito fili din ki ce ba zan yi ba. Na rantse da girman Allah, babu komai a fim sai tambada da iskanci, sai raina addinin musulunci. Ku yanzu a fim ɗin waɗanda ba musulmi, kun taɓa ganin an ce prophet kaza ya ce kaza, kowa ne ya ce kaza, su zo ce a mu ga? Wallahi ƙarya ne. Amma ku ne da yake taɓararru ne a fim. Ni ba wani wanda zai zo ya ce mu wai yana fim, wai musamman ma waɗannan matan, wai su ce mu wai mutane ne wai na ƙwarai. Wallahi a'a ne. In dai dan fim, in dai yar fim zaka aura, wallahi gara ka mutu gwauro, gara ka mutu baka yi aure ba, ya fi maka alheri. Dan wallahi ba abin da za ta tarbiyantar da yayanka kawai daga muna na ladabi na musulunci, wallahi tallahi sai wulaƙanta wala zamantakewan aure. Allah ubangiji ya sauke. Wallahi muna kira da babban murya, wannan abin da aka faɗa muna na ladabi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba magana ce ta uwarku ba, ba magana ce ta ubanku ba, magana ce ta wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Manzon Allah ya ce kaza, wai wani ɗan iska, ɗan banza da bai iya tsarki ba, ko tsarki bai iya ba, ki ji ki ta biriri yar duniya, ki zo ki ce wai ba za ki shirun ba, ba za ki faɗa da kalmu kuma ba za ki shiru ba, saboda ke matsiyaciya ce. Kai, to wallahi tallahi abu ayo kana hanci, billahi la ilaha illa huwa, ba mu yadda ba. A cikin ku ne in an zo an yi wani abu da ya kama hanyar gaskiya, yan bure ba sai ku fito kuna cewa wai an muna ladabi ga manzon Allah. Nan ma Lawan Triumph da ya fito ya magana akan waɗannan maganganu, kun ce wai ya zagi manzon Allah. A cikin a musulunce, a ilmance ba maganan zagi. Amma yanzu ke wannan abin da kika yi kiri-kiri kin fito da yanzu ubanki in aka ce karki manta baba fa ya ce ba zan kar kowa ya taka ƙofar gida da Allah ya tsaya a gida, sai ki ce ba zan tsaya a gidan ba kuma sai na fita. Munan ladabi ne ga ubanki ko kuma a'a girmama shi ne? Ku gyara kawai, ba magana ma gyara a fim kawai. Duk wani fim da za a yi wallahi ba magana gyara a cikin shi, wallahi shiririta ne kawai. Dan Allah bai halicci duniya dan wasa ba.
To bayan dai wannan fim na wata 6 ya fita, kuma kowa ya kalli wannan guri na abin da Adama ta faɗa kan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin ya tada ƙura ya kuma tada hayaniya da hatsaniya, inda hankalin Adama ya tashi bayan ita kanta ta lura da irin gagarumin kuskuren da ta tafka. Hakan ya sa ta fito ta yi magana, ta ƙara fitowa a karo na biyu ta ƙara yin magana domin ta fahimtar da mutane ta kuma nemi afuwa akan abin da ta yi.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, musulmin duniya baki ɗaya. Ina yi muku barka da warhaka. Ina yi muku barka da daidai wannan lokaci. Suna na Zara Usala Fantami. A ni Zara Usala Fantami musulma ce. Ba gadon musulunci ake ba, amma ni a ciki aka haife ni. Kuma har yanzu ina nan a cikin musulunci. Don haka na ga wasu midiya sun ɗora a wata 6 na yi wata kalma da wata take ce min ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Sai na ce ba zan faɗi alkhairin ba kuma ba zan yi shiru ba. To ni ban san na faɗa ba, domin Allah na barranta kaina da wannan magana. Ni masoyiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ce. Ba zai yiwu in ce na kuskure wa zancen Annabi ba, ina kan zancen Annabi. Hasali duniya don Annabi aka yi ta sallallahu alaihi wasallama. Arzikinsa muke ci har kullum. Na barranta kaina da waccar magana, ban san na faɗe ta ba. Musulmin duniya, ina neman afuwar ku, yafe min, ku yi haƙuri. Ina neman afuwa, na barranta kaina da wannan magana. Ni Zara Usala Fanta musulma ce cikakkiya, ina kuma dan a cikin musulunci. A yi min afuwa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ban san nayi ba.
Bayan Adama ta fitar da wannan saƙo zuwa ga al'umma, sai kuma ta lura kamar saƙon nata bai wadatar ba, kamar saƙon nata akwai ƙarin maganar da ya kamata a ce ta yi kuma ba ta yi ba.
Gashi kuma hankalinta kwata-kwata ba a kwance yake ba akan abin da ya faru. Hakan yasa ta sake fitowa a karo na biyu, ta sake aika wa duniya wannan saƙo. Ga kuma abin da ta ce a karo na biyun.
Action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina yi kowa barka da warhaka. Ina mana kyakkyawan fatan alkhairi. Suna na Zara Usala Fantami. Ni Zara Usala Fantami musulma ce, kuma masoyiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Kalma da na yi da ban san na yi ta ba a cikin fim ɗin Wata Shida da ake ta cece ku ce a kanta. To ni musulma ce, kuma na yi ladaman yin ta, kuma na yi kuskure, kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ma ya yafe min, da al'ummar musulmin duniya ina neman abuwar ku kuma ku yafe min, dan wallahi ban san na yi ba. Domin duniyan nan saboda manzon Allah fiye halitta sallallahu alaihi wasallama aka yi ta. Duk abin da muka ci a duniya arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka ci. Wace ce ni da zan ce ba zan ga zancen annabi ba? Na yi ladamar kalmomin da na yi, kuma na barranta kaina da su. Ina neman afuwar ku musulmin duniya baki ɗaya, ina neman afuwar ku. Kuskuren baki ne kuma ban san na yi ba, don haka ina so a yi min afuwa akan wannan kalma, na barranta kaina da ita. Don haka ina roƙon musulmin duniya da su taya ni da addu'a, Allah ya kaɗe mana hau da fitina da kuma tashin hankali don soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni masoyayyar annabi ce har kullum. Allah ka sa na mutu da san manzon Allah, kuma Allah ka sa na tashi da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salamu alaikum.
To yanzu dai ana jira a gani, shin hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ita da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin jarumi Abba Almustapha, shin za su ɗauki wani mataki ne akan fim ɗin na Wata Shida, ko kuma su ɗauki mataki akan ita kanta Adaman Kamayan, ko kuwa za su bar maganan ne kawai tunda ta fito ta nemi afuwa?